Boko Haram, Allah ya saka na fahimtar abin da nake faɗa. Wannan karatu ne mai tsada. Da za ku fahimci wannan karatun, wallahi na tabbata za ku yadda makamanku, kuma za ku dawo ku gamsu cewa a zo a dage da karantar da al'umma addini, amma har yanzu ba mu kai matakin ɗaukan bindiga da alburushi ba. Har yanzu bisa ga doron fahimta ta Ahlus sunna ba mu da hujjar ɗaukar bindiga da alburushi, ba mu da hujjar shiga jeji. Har yanzu magana ce ta da'awa, magana ce ta wasbir kama sabara ulul azmi minar rusuli wala tasta'jil lahum. Magana ce ta ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum ni billati hiya ahsan. Magana ce ta azo ayi aljidalu billati hiya ahsan. Ba magana ce ta AK47 ba, ba magana ce ta a tada bomb, ba magana ce ta a kashe kowa kowa duk kowa ya mutu ya fi sauƙi ba, duk ba wannan maganar ake ba. Magana ce ta gwagwarmaya ta da'awa, magana ce ta jihadi. Allah ta'ala ya ce da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, manzan Allah ta'ala yana nuna cewa shi jihadi ma na bayani da baka shine ma aljihadul akbar. Sai Allah ta'ala ya ce manzan Allah wajahiduhum bihi jihadan kabira. Wajahiduhum bihi, ka san bihi ɗin nan, ka san lamirin na me dan Boko Haram? Wannan lamirin na Qur'ani ne. Allah ya ce wajahiduhum bihi jihadan kabira. Allah ya ce kayi jihadi da Alƙur'ani jihadi mai girma, kayi amfani da Alƙur'ani wajen rusa hujjojin mushrikai, kayi amfani da Alƙur'ani wajen tabbatar da hujjojin tauhidi da tabbatar da hujjoji na sunna, kayi amfani da Ƙur'ani wajen kafa tauhidi da sunna da rusa shirka da bid'a. Wannan shine jihadi mafi girma, in ji Allah fa. Ba jihadi na AK47 shine mafi girma ba, sai an yi jihadi. Manzon Allah bai kai ga ɗaukan makami ba sallallahu alaihi wasallama sai da ya kammala jihadi, sai da ya kammala jihadi, sai da yayi jihadi na kira da bayani da hujja da dalili. Wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hi ahsan. Allah ya ce wajadilhum bihi jihadan ka wajahiduhum bihi jihadan kabira. A wani wuri Allah ta'ala ya ce wajadilhum ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan. To kaga ba jihadi ba ne kawai a ɗauki AK47 a shiga jeji. Wannan ba addinin musulunci ba ne, wannan bai da alaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan ba karantarwar manzon Allah bace, ba karantarwar addinin musulunci ba ne. Wannan khawarijanci ne da aka gina shi akan kafirta musulmi wanda bai kafirta ba. Amma kaga da zaka iya tattaunawa da mu tattaunawa ta ilimi, da sai ka nuna mana hujjojinka da dalilanka waɗanda suka nuna cewa waɗannan shugabanni na Najeriya suna halatta aiki da constitution. Ka kawo inda aka rubuta haka ko suka faɗi haka. Kar kai mana ta ainihin khawarij waɗanda za su ce to ai aiki da suke da constitution ɗin ya nuna cewa sun halatta. A'a, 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 ɗan Boko Haram. Aiki da abin da ya saba wa shari'a baya nuna ka halatta wannan abin. Me zina in yayi zina baya nuna ya halatta zina. Domin yin zina saɓan Allah ne, halatta zina kuma kafirci ne. Da haka mutum zai iya yin zina ba tare da ya halatta ta ba, yana nan a matsayinsa na musulmi fasiki wanda bai halatta a kafirta shi ba. Halatta giya kafirci ne, amma shan giya ba kafirci ba ne. To kada ka ce in tunda sun sha giya ɗin to an gano sun halatta. A'a, in kai haka to zaka kafirta duk duniya, kowa zai zama arni. To wannan kuma shine khawarijanci. Idan ka ji muna ce ma khawarijanci, muna nufin kafirta musulmi. A kafirta mutum ba bisa ga dokoki da ka'idojin da Allah ya kafirta ba.
A kafirta mutum ba bisa ga dokoki ba. To wannan shine abin da wato muke magana akai. Abul Lais As-Samarkandi a cikin tafsirinsa shi ma ya faɗi irin wannan magana. Da ya zo kan wa man lam yahkum bima anzalallah, sai ya ce ya'ani idza lam yuqirru bi hukmillah fa ulaika humul kafiruna. Allah ya ce arna ne idan sun yi musun hukuncin Allah. Ba wai kawai dan ba sa aiki da hukuncin Allah shikenan sun zama arna ba, a'a sai sun yi musu na Alƙur'ani, sai sun ƙaryata na Allah, sun ce Allah ɗin na Allah ɗin ba na Allah ba ne, ko na Allah ɗin sun ce ba daidai ba ne, sun ce wannan shine daidai, ko sun ce constitution shi zai fi dacewa da mutanen Najeriya, Ƙur'ani da hadisi bai dace da mu ba. Wanda ya faɗi wannan shi ma kafirci ne babba mai fitarwa daga musulunci. Amma ba su faɗi haka ba, iya zallar aiki da constitution da gudana akan ƙa'idojin demokaradiyya ba tare da waɗannan sharuɗa da waɗannan ƙa'idoji na ahlus sunna ba, a kafirta Najeriya gaba ɗaya, shugabanni da talakawa, a nemi AK-47 a shiga jeji ana cewa za ma a zo kowa a mutu gaba ɗaya, kuma ka sa rai wai aljanna zaka tafi. Wallahi tallahi kana hauka, kuna hauka 'yan Boko Haram. Manzo Allah ta'ala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kilabun nari. Manzo Allah ya ce masu irin wannan fahimta ta ko karnukan gidan wuta ne, a gidan wutan ma karnuka ne. To da haka ka daina tunani irin tunanin da kake yi. In baka sauka da kan wannan aƙida taka ba, to sai ka mutun aiki faɗin Allah ta'ala zai yi aiki a kanka. Wa badalahum ma lam yakunu yahtasibun, wa badalahum ma lam yakunu yahtasibun. Ina fata muna fahimta. Sai abin da ba kwa tunani ya zo ya bayyana gare ku. Kuna tunanin kuna bin Allah, kuna tunanin kuna aiki da shari'a, sai al'amura su zo su canza, ya tabbata cewa ba haka ba ne. Abul Abbas Al-Qurtubi shi ma ya yi jawabai masu tsada da ya zo ƙarƙashin wannan aya. Ya ce, yahtajju bi zahirihi man yukaffiru biz-zunubi wa humul khawarij. At-takfiru biz-zunub. Abul Abbas Al-Qurtubi ya ce wannan aya wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun, ya ce zahirin ayan nan khawarijawa suna kafa hujja da shi, suna kafirta masu aikata zunubi, masu aikata zunubi. Wa badalahum min Allah ma lam yakunu, haka ne, min Allah, jazakallahu khairan. Yace khawarijawa suna amfani da wannan, da zahirin wannan aya suna kafirta musulmi. Sai ya ce wala hujjata lahum fihi. Abul Abbas ya ce ba su da hujja a cikin wannan ayar. Yace li anna hadhihi al-ayat nazalat fil yahudi al-muharrifin al-kalima an mawadi'i. Yace wannan ayoyin sun sauka da kan Yahudawa da suke jirkita maganar Allah, su goge ayoyin Allah, su rubuta constitution a cikin attaura, su shafe ayoyin attaura din a mahallin ayoyin kuma su rubuta abin da suka ga dama na son zuciyarsu, kuma abin da suka rubuta din su ce shine maganar Allah. To akan haka ne Allah ya ce musu wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun. Akan haka Allah ya kafirta su. Yace kama ja'a fil hadith wa hum kuffarun, dan haka su kafirai ne. Fa yusharikuhum fi hukmiha man yusharikuhum fi sababi nuzuliha. Da haka wannan ayar idan kaga ta fada kan mutum, to sai yayi irin wancan aikin da Yahudawa suka yi, aiki na aljuhud wal istihlal wat tabdil ko at-tafdil ko al-musawa. Sai ya fada ɗaya daga cikin waɗannan miyagun ayyuka da Yahudawa suka yi, to sannan ne za mu iya saukar masa da wannan kafiruna ɗin.
Mu ce kafirci ne mai fitarwa daga musulunci. Amma ba haka ba, mai saɓo ne, mai zunubi ne. Kafirta musulmi dan yayi saɓo, kafirta musulmi a sanadiyar zunubai, wannan fahimta ce ta kilabun nari, aƙida ce ta karnukan gidan wutar jahannama, su ne khawarijawa. To shine ni saƙon da nake so in isar maka ɗan Boko Haram. Saƙon da nake so in isar ma kenan. Abul Abbas Al-Qurtubi ya ce wa bayanu hadha, ya ce kana so ma cikakken bayani kan wannan, annal muslima, shi musulmi, idza alima hukumallahi ta'ala, idan ya san hukuncin Allah ta'ala fi qadiyatin qat'an, ya san abin da Allah ya saukar, summa lam yahkum bihi, amma sai san zuciya ya ɗebe shi ya tafi yana aiki da abin da ba hukuncin Allah ba, fa in kana an juhudin, idan yana inkarin hukuncin Allah, yana musun hukuncin Allah, kana kafiran, to wannan zai zama arni, kafirci mai fitarwa daga musulunci. La yukhtalafu fi hadha, a irin wannan yanayi ba saɓani akan kafircinsa. Sai ya ce wa in kana la an juhudin kana asiyan, idan ba sa hukunci da Qur'ani da hadisi, ba wai suna musun Qur'ani da hadisin ba, ko suna ƙaryata Qur'ani da hadisin ba, a'a san zuciya ne kawai, ko kuma bin tsarin arna, arnan mulkin mallaka da suka gadar mana da wannan demokaradiyya, su kuma suka zo suka ɗora suka ci gaba. Idan iya wannan ne, ba tare da sun yi inkarin ayoyin Allah da hukunce-hukuncen Allah na shari'ar musulunci ba, to wannan kana asiyan, to su masu saɓo ne, murtakiba kabiratin, masu manyan laifuka ne, laisu kafirina, ba arna ba ne. Yace li'annahu musaddiqun bi asli zalikal hukumi, saboda sun yadda da asalin shi hukuncin Allah din, sun yadda da asalin Qur'ani da hadisi, wa alimun bi wujubi tanfizihi alaihi, kuma sun yadda cewa aiki da Qur'ani da hadisi wajibi ne. Sai dai su ce ko ba za mu iya ba, ko arnan duniya ba za su ban mu ba, ko za a sa mana takunkumin tattalin arziki, ko za a yi mana kaza, ko in muka ce za mu yi haka za ƙasar za ta shiga kaza. Su dai kawo wani hujja, su kawo, su ƙoƙarin kawo wani uzuri karɓaɓɓe ko wanda ba karɓaɓɓe ba, amma dai sun yadda Ƙur'ani shine maganar Allah, shine hukuncin Allah, hadisan manzon Allah su ne maganganun manzon Allah, su ne shari'ar musulunci. Sun yadda da wannan, ba su da ja akan wannan, kuma sun yadda wajibi ne a yi aiki da Ƙur'ani da hadisi, amma ba sa yi. Ba arna ba ne, masu saɓan Allah ne. Kafirta su kuma khawarijanci ne. Duk wanda ya kafirta su ɗan Boko Haram ne, ba khawarije. In ya mutu, manzon Allah ya ce karan gidan jahannama ne. Duk wanda ya mutu akan wannan aƙida, kalbun min kilabi jahannama, kare ne daga cikin karnukan wutar jahannama. In ji wa? In ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ka gane dan Boko Haram? Ka duba sharhin Aqidatul Wasitiyya, la sharhin Al-Aqidatu Tahawiyya na Ibnu Abil Izz al-Hanafi, ka duba zaka ga jawabi irin wannan. Ka duba tafsirin Abu Abdullahi al-Qurtubi, Al-Jami li Ahkamil Qur'an na Abu Abdullahi al-Qurtubi, zaka ga wannan magana. Ka duba tafsirin Abu Bakr al-Jassas, zaka ga wannan magana da na gaya ma. Ka duba tafsirin Al-Baydawi dan Boko Haram, zaka ga wannan magana da na gaya ma. Ka duba tafsirin An-Nasafi, zaka ga wannan magana da na gaya maka. Ka duba Zadul Masir na Ibn al-Jauzi, zaka ga wannan magana da na gaya maka. Ka duba fatawa, Majmu'u Fatawa na Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, zaka ga wannan magana da na gaya ma. Ka duba Majmu'u Fatawa na Muhammad ibn Ibrahim, zaka ga wannan magana da na gaya maka. Ka duba Adwa'ul Bayan na Muhammadul Aminu Shankiti, ka tafi cikin surati Shura farkonta, zaka ga wannan magana da na gaya ma dan Boko Haram. Ka duba wato maganganun malaman wannan zamani, su Ibn Baz, su Ibn Usaimin, su Sheikh Salihul Fauzan, su Sheikh Nasiruddin Al-Albani, su Sheikh Muqbil Ibn Hadi Al-Wadi'i, su wato Sheikh Hamad Al-Ansari, su Sheikh Muhammad Aman Al-Jami, Duk waɗannan manya-manyan gima-giman malamai duka zaka ga wannan maganar da na gaya ma shine abin da suka rubuta a cikin duk abin da na ambata. A cikin duk abin da muka ambata, wannan maganar ita ce maganar da Ahlus sunna suke kai, babu tantama. To kaga dan Boko Haram, idan ka yi wa kanka adalci zaka gane wallahi tallahi wannan tafiya ta ku ba ta da alaka da Allah, ba ta da alaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba ta da alaka da ilimi, ba ta da alaka da Ahlus sunna.
Abokina.
Demokradiyya mataimakin har za ka ci nasara kan kawai hankali ya buga mana. Kowa ya rai ne ga bin hanyar addini. Ga shawara guda ɗaya. Yan Tijjaniya, dalilin Allah ne aka baku aka ce muku yan Tijjaniya arna ne, kuma kun yarda, kuma kunin kun karanta. To dan Allah na roke ku, ku je ku duba shin demokradiyya da constitution ɗin nan a Qur'ani ba kafirci ba ne? In dai ku da gaske addini kuke so kai kafirci, ai dukansu za a yi condemn ɗinsu.
Demokaradiyya kafirci ne. Demokaradiyya kafirci ne. Saboda ma'anar demokaradiyya shine alhukumu lil jumhur, ko alhukumu lin nas, ko alhukumu lil muwatinin, ko hukumu sha'bi nafsahu bi nafsihi. Shine ma'anar demokaradiyya. Democracy, democracy, Latin word, Latin word ce wacce ta ke da kalmomi guda biyu, akwai demo akwai cracy. Demo shine al-hukum, kirasi kuma shine ash-sha'ab, ko kuma demo shine ash-sha'ab, kirasi kuma shine al-hukum. Democracy wato al-hukmu lish-sha'ab da Hausa shine hukunci na mutanen gari ne. In mutanen gari sun ga dama su ce giya a rubuta musu halal ne, sai a rubuta musu. In sun ga dama su ce a rubuta haram ne, a rubuta. Wato mutanen gari su za su taru su ce a yi musu constitution, su ce yanzu giya bari mu shawara a rubuta mana giya ba laifi ba ne. Su ce kai zina a rubuta mana ba laifi ba ne, sai dai in mace an mata dole, amma in dai ta yadda da kanta to a rubuta ba laifi ba ne. To kaga wannan magana kafirci ne, a ce hukunci ba na Allah ba ne, hukunci na mutum ne, wannan kafirci ne. Yawwa, to bari biyo ka daki daki ko Allah zai saka fahimta. Demokradiyya kafirci ne, a ce hukunci ba na Allah ba ne kafirci ne mana. Duk wanda ya ce hukunci ba na Allah ba ne wannan kafirci ne, arne ne. To shine nake so ka kawo mun wanda ya ce hukuncin ba na Allah ba ne. Ka gane wane ne ya ce hukuncin ba na Allah ba ne? Kawo mana. Idan aka ce 'yan Najeriya suna aiki da demokaradiyya, wai me ake nufi? Me ake nufi idan muka ce 'yan Najeriya suna aiki da demokaradiyya? Cewa arnan mulkin mallaka, turawan mulkin mallaka da suka zo suka kafa wannan ƙasa ta Najeriya da kudunta da arewanta da gabas ɗinta da yammanta, suka zana ta a abin nan a map, suka zana Najeriya suka tafi. Lokacin da aka sami 'yanci suka bar mana Najeriya a hannunmu, suka tafi. An ci gaba da gudana akan tsarin da suka bar mana. Wannan tsarin nasu sunan tsarin democracy, sunan tsarin da arna suka gadar mana suka bar mana anan, sunan tsarin nasu democracy. Amma wannan tsari ya ci karo da addininmu na musulunci, ya ci karo da imaninmu da muka yi da Allah, ya ci karo da imaninmu da muka yi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. A ƙarƙashin wannan tsari ne ma na democracy ake jefa ƙuri'a, ake kada ƙuri'a in za a zaɓi shugaba. Za ka je ka dangwala ƙuri'a, shi ne ka zaɓi shugaban ƙasa, ka dangwala ƙuri'a ka zaɓi gwamna, ka dangwala ƙuri'a ka zaɓi ciyaman, ka dangwala ƙuri'a ka zaɓi kansila. A ƙarƙashin wannan tsari na democracy, mu asali mu musulmi ba mu yadda da wannan ma'ana ta wannan demokradiyya ba.
Shine cewa hukunci ba na Allah ba ne. Mu musuluncin mu ma an gina shi akan inil hukmu illa lillah.